أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الخلق سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه العظيم. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu, jagoran mu, dogaran mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau rana ce abin alfahari a gare mu, rana ce ta 14 ga watan 1 shekara ta 2025. Rana ce da muka kira manyan-manyan malamai na ƙungiyoyi, muka zauna da su, muka tattauna da su, muka fahimci juna. A ka'ida dama ya kamata a ce ita wannan ma'aikata tana kiran malamai a duk bayan wata 3, ta zauna da su, ta tattauna da su, ta ji abubuwan da ake ciki, su ji abubuwan da su iya ba da gudunmawa, da ita kuma ma'aikatar gudunmawar da ta iya ba su. Alhamdulillah, mun zanna da ƙungiyoyi kimanin guda biyar daga ɓangaren maza, huɗu daga ɓangaren mata. Biyar ɗin nan sun haɗa da ƙungiyar Ƙadiriya, akwai ƙungiyar Ahlul Qur'an, akwai ƙungiyar Fityanul Islam, sannan kuma akwai wata ƙungiya wadda ita ba ƙungiya ba ce ta gamayyar jiha, wadda gamayyar jiha baki ɗaya. A ƙungiya ce wadda take Ɓatagarawa, Rimi, Charanchi na makarantun Islamiyya, kuma na ɓangarorin nan na ɗariƙa da Izala. Mun tattauna da su, mun fahimci juna da su, sun gaya mana abubuwan da muka ji daga gare su, mun gaya musu abubuwan da suka ji daga gare mu. Mun musu tambayoyi a kan yadda tsarin ƙungiyoyinsu suke, yadda suke gudanar da al'amuransu. Kuma su ma duk sun mana bayani, kuma mun gamsu da abin da suka gaya mana, kuma mun ba su tabbaci cewa ita wannan ma'aikata ƙofa a buɗe take, cewa duk sanda suka zo to su ɗauke shi a matsayin gidansu. Mu kuma duk sanda muke buƙatar wani abu, su sani cewa Allah ya riga ya ɗora musu wannan haƙƙin, cewa mu ma in mun neme su, su ma su amsa neman da muka yi musu, domin za mu neme musu ne don ciyar da addini gaba. Kuma sun ba mu tabbaci su ma cewa duk sanda muka neme su a shirye suke da su ba da gudunmawa. Sun yi godiya ta musamman ga wannan gwamnati da yadda ake shiga cikin harkokinsu, da yadda aka damu da su, da yadda daga farko har abin da ya kawo yanzu wannan ma'aikata ta zama cibiya ta sada zumunci. Daga ɓangaren mata su ma kazalika, su ma mun zauna da ƙungiyoyi kimanin guda huɗu. Akwai Family Support, Da'awa Family Support, akwai Nisa'u Sunna, akwai matan Munazzama, akwai matan Women in Da'awa. Waɗannan mata mun zanna da su, mun ji abubuwan da suka yi, mun ji abubuwan da suke yi, mun ji abubuwan da suke so su yi. Musamman yadda suke koyar da ɗalibai marayu a gidajensu, sannan su ɗauki nauyinsu, sannan su tura su makarantu. Har sun kai ga akwai graduate da suke fiddawa a ƙarƙashin wa'annan ɓangaren na mata. Wannan wanda ke ba alfahari ne. Sakamakon masu tabbaci cewa burinmu shine duka ƙungiyoyin nan baki ɗaya su zama suna da wata umbrella guda ɗaya ƙarƙashin minista, ƙarƙashin wannan ma'aikata ta kula da harkokin addinai. Kuma duka su kowa ya aminta, ya gamsu, ya yarda cewa a shirye yake da ya haɗa kai da ɗan uwansa ya aiki domin ya ciyar da addinin Musulunci gaba. Kuma ma'aikata ce wadda dukkan wani abun da ake an samu tagomashi ne saboda damuwar da shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD CON ya yi da abin da shafi addini, da irin gudunmawar da yake badawa ga addini dare da rana. Damuwarsa ne ta sa har yake da masu ba shi shawara guda biyar ƙarƙashin wannan ma'aikata, tun daga mai ba da shawara na ɓangaren harkokin addinan baki ɗaya, da mai ba da shawara na ɓangaren Izala da ɗariƙa, da mai ba da shawara na ɓangaren tsangaya, da mai ba da shawara na ɓangaren Kiristoci. Wannan abu ne wanda yake abin alfahari ne, kuma kowannen su yana aikin iyayensa, wanda kowanne idan ka je ga aikin da yake, za ka ce shi ke da ministry a ofis ɗinsa. Wannan abu ya zama abin alfahari a gare mu, kuma wannan abu karo ne na farko, kuma akwai ƙungiyoyi da muke da su da dama, kuma za mu gayyace su. Ina da kyau to za su ansa gayyata da muka musu. Kuma a ƙarshe muna sa ran za mu zo da murya guda ɗaya wanda za mu riƙa tattaunawa Abubuwan da suka shafi matsaloli na addini da hanyoyin da za a warware su, da kuma abubuwan da suka shafi hanyoyi na ci gaba na al'umma, da kuma hanyoyin da za mu daƙile wasu abubuwan da ake wanda ke da ba daidai ba ta hanyar jan hankali da wa'azi da faɗakarwa da makamantansu. A ƙarshe, mun miƙa godiyarmu a gare su bisa yadda muka kira suka amsa, su ma sun miƙa godiyarsu a gare mu bisa yadda wannan ma'aikatar ta zama su cewa wani wuri wanda suke takama da shi, wanda ta miƙa su ta sa su zumunta a tsakanin junansu, musamman ɓangaren mata. Sun da suke cewa su zama tsintsiya maɗaurin su ɗaya, wanda idan ɗan wani ɓangaren bai ga ɗan wani ɓangaren ba, ko a jikin shi ba jin daɗi. Ƙarshe mun musu fatan alheri na Allah mai da su gidajensu lafiya. Kuma wannan shine karo na farko, kuma muna sa ran da yarda Allah a cikin wannan watan kowane sati za mu yi makamancin wannan taron har mu kai ƙarshe. Kuma muna miƙa godiyar mu gare ku, musamman yadda muka kira ku saƙo da lungu kuke zuwa, kuma muna fata Allah mana jagora baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.